Sa saka fayafayenka kuma kamar da.
Ni ma kamar yadda kuka ji ina haka nake. Ba su sanya saboda ba na sauraron rediyo bare ko in gane ana sa ko ba a sa, amma mutane suna tambaya ta. Wato har aka kawo zancen kalankuwa da aka ce an yi kalankuwa. Kawo zancen kalankuwa da aka ce an yi kalankuwa. Eh, haka ne. Lokacin da aka yi kalankuwa ta farko, Halilu shi shugaban gidan rediyon ya zo nan wurina da goron shi ɗauri guda ya kawo mani, ya ce ana kalankuwa da ran sallah da wani shekaran sallah da kuma wani shekaran sallah. Na ce to kai wajen kuɗe da kai da ɗan kabo, ka yi tunani fa duk sallah za a yi hawan sallah da ni da ɗan kabo. Wani shekaran sallah za mu yi hawan nan gidan sarki, wani shekare kuma za a yi hawan zuwa babban ɗaki. Za a zo a tafi ko Ɗorayi ko wannan, na manta sunan garin ɗaya inda sarki yake hawa. Kwanan nan huɗu duk bani da iko na kaina. Ya za a yi kenan kuma gashi ku cikin wannan? Ya ce to shi dai ya gaya mani ya tashi ita. To neman magana ne. Tunda ya sani ai, ya san ni ba ni iya barin jarma in tai wurin wani mutum a da sallah, ko wane ne mutumin. Saboda haka ya yi abin shi ne don kanshi, don shi ya ce a daina sawa.
Wato idan na fahimce ka, ƙin zuwa wajen wannan kalankuwa shi yasa aka daina sa fayafayenka a rediyo.
Eh, shi kenan, ba wani abu ba. Ana so in je wurin kalankuwa a tara mutane a karɓi kuɗaɗe a yi sauransu da sauransu ga su nan. Ban je ba. Abin nan baya yin kwarjini kamar in na je. Na karya musu allesi. A'a, a'a, ba ruwana. Mai gidana ne, ba zan sauka daga kan doki ba in tai wurin wani abu kalankuwa wasan yara. In su yara ne, ni ba yaro ne ba. Daga cikinsu dukkansu, daga jika na sai ɗana. Yanzu zan je cikinsu ina tsalle-tsalle kalankuwa. In yi mai da kalankuwa ni yanzu. Masu zuwa wurin kalankuwa ai yara ne. Su tai su tai su magaji can ga su can 'ya'yana.
A Mahadi mai dogon zamani, yanzu ka san yawan ƙididdiga ko kuma ka san yawan waƙoƙin da ka yi tun daga farko zuwa yanzu?
To ai wasu wa'anda na yi mawa sun mutu. Saboda yanzu ina lissafi na shekara ɗai, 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 60 ina waƙa, kuma ban taɓa yin kwana 60 ban yi ba. Kuma duk fagen da na yi, duk fagen da na yi sai na yi wata sabuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Duk inda na yi sai na yi wata sabuwa ba ɗaya ba biyu ba. Saboda haka ba na iya ganewa in ce ni ina da waƙa iri dubu kaza ko iri ɗari kaza. Amma na san abu ɗaya, na san kowanne irin mai waƙa to baya da kundin waƙoƙi irin nau. Ba a taɓa yi ba. Ba mu san gaba ba wannan ko in ba mu, in ba mu kuwa wannan basira ce wata iri wadda take dunƙulalla. Daga ran da ba mu, basirar da ke gaba wata dunƙulallen basira ce ba tsawo gare ta ba. Mu muke da basira mai tsawo, muna iya kiran abu da suna uku, huɗu, biyar. Amma nan gaba abun ya zama wayo ba mu ko mai waƙan ne sai ga wayo tare da 'yan mata da menene bujin, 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 bujin. Mu ko waƙa muka tsare tsabarta, mu yi ma kare, mu yi ma mutum, mu yi ma dabba, mu yi ma ruwa, mu yi ma Allah, mu yi ma annabi. Duk ga su nan, mu yi ma shehunnai, duk ga su nan, mu yi ma kowanne iri. Shi ne, mu yi ma dawa, mu yi ma dabbobi, mu yi ma dabba, mu yi ma mutum.
To kai a naka waɗanne waƙoƙin ka fi jin daɗi idan an sa su?
Ko ce maka haka nan ƙarya yake yi. Duk mai waƙar da ya ce maka ya fi jin daɗin waƙa kaza, ƙarya yake yi. Ya fi jin daɗin wanda mutane ke so, domin ya ga mutane ba su son ta sai ya watsas. Babu, wannan zance ne.
To kai da kanka kakan saurari waƙoƙinka bayan ka yi, misali ka saka a mota ko a sa a rediyo ka saurara?
To da ina sauraron su in na yi, ai da na ji haushi da aka ce an daina sanya waƙata a cikin gidan rediyo. Da aka ce an daina sanya, ai ban ji haushi ba. Inda na ji haushi, ai da sai in je in ce, "Dan Allah me ya sanya kuka kaza kaza kuka sanya?" Kada Allah ya sa a sa. Eh, kada Allah ya sanya su sa.
Wato baka so a daidaita kenan.
Kada Allah ya daidaita mu. Kada Allah ya daidaita mu. Allah ba ni son ka daidaita mu. Dan me za mu daidaitu? Su mani me to? In mun daidaita su yi mani me? Me za su yi mani in mun daidaita? Eh? Su ƙi ban wani abu dama ba su ban. Ni ke ba su. Ba wata kiɗa kuma suke kiran mutane ba su a yi kiɗe-kiɗe, su ɗauki kuɗin, ai, su ɗauki abin da gwamnati ta ce su biya ma waƙa, su biya shi, wani mai waƙa suke biya. Wane ne? Ana zuwa ne a tiki jiki ɗanyen kara kawai. Mu suna tattara mu je mu kiɗe-kiɗen da komai da komai. Tun ma na da masu arzikin waɗanda suke da dattaku, ba waɗannan ba masu tsalle-tsalle haka. Wannan duk da ran ɗaya da mu da su duk neme neme ne.
To an taɓa jin ka ce kamar bayan ba ranka duk waƙoƙin da ka yi za su ɓace, ya gaskiya wannan magana?
Zancen banza ne. Ba waƙoƙin da ne ba za su ɓace, akwai waƙoƙin da ba za a ji su ba, ba su wuce ko biyu ne ko uku ne, kuma mutane suna son su. Ka ji wannan.
Eh to yaya kenan, kaset ɗin ne za a nema a rasa ko dama can ba a sa su a faifai ba?
A'a, da su a faya har ma a hannun mutane da su. A hannun mutane. Hannun mutane haka nan ba wai rediyo shaci su bas, ba sai abin da aka dama a sanya, kai da zaka je kasuwa ka so abinka. Su mutanen rediyo ai ba su sani ba ne ba. Ai yan kasa sun riga sun yashe musu golaye. Oh, da sa wani sakarci. Sai in je waƙa duk da nake so ta shata, sai in je kasuwan so ga naira ta 5 ko naira 10. Wai ba sai na jira wani lokaci ba an ce ana zaɓe an sa shata. Sai tafi can.
To mutane da dama za su ɗauka kila akwai wani lakani ne ko wani abu da ka shirya wanda zai sa wannan kaset ɗin ya ɓace. To baka gani kila bature da ya yi zaren kila hatsabibi ne wanda ya fi duk wani abu da za a shirya?
Ya ai bature bai da atsabibi na, atsabibanci na. Tunda daga nan in bature yana so ya shirya makarhon ɗin nan wannan, to daga bana in ya fara sai ya kai baɗi waccan bai haɗa ciki ba, bari ya dawo waje. Ni ko yanzu, yanzu, yanzu in ji Allah, daga yanzu zuwa rana faɗuwa in yi waƙa kala 1000 wadda ba a taɓa sanin ta ba, ban taɓa yin ta ba, ba ta cikin garmahu, ba ta cikin ko'ina. Allah ya yarda da haka nan, kuma kowace na yi ka ji ta yi waƙa ce.
A cikin 'ya'yanka akwai wanda kake so ya gaji wannan sana'a taka?
A'a, ba ni so. Duk ɗana ba ni son ya gaji roƙo, ya roƙo ba ni so. Waƙa roƙo ne ba ni so. Amma in yayi ba abin da ya dame ni, saboda ni ma da nake yi ubana ba so. Wanda duk yayi ba ruwana, Allah ba da sa'a, amma ni raina ba ya so.
Yanzu shekarunka kamar nawa a duniya, kuma in kana da iyali matanka nawa?
Ina da iyali cikin gidana. Yanzu dai zan nan inda nake ina da mata guda uku. Shekara na kuma na san ba zan iya cewa ga lissafi, sai dai ina iya gane yanzu na shekara 60 ina waƙa. To amma ba zan iya gane haihuwa ta ko shekara nawa, don lokacin da aka haife mu ba a rubuta a ce ko mai unguwa sai ka ga dama ka gaya mashi.
To akwai tsari da gwamnati ta bullo da shi na batun satar kwaikwayon fasahan wani, kuma har yanzu ba a yi nasara ba. Me kake gani ya jawo haka?
A'a, wa'anda aka sanya su tafiyar da abin ne ba mutum. Idan da akwai mutum, gwamnati ta zaɓi mutane ta ce su tsaya su yi wannan aiki, sun kira mu, sun tara mu, ga abin da aka, ga abin da aka na doka a rubuce, wanda ya saci waƙan wani kaza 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 kaza. To ai kafin a tashi nan wurin sai in kama fiye da mutum 10 ni. Ni ko har a gama ba ni kamuwa. Ba zan kamu ba.
To batun shugabanci a wannan ƙungiyar ku ta mawaƙa da maroƙan gargajiya, har yanzu kusan ba a sami takamaiman waye shugaba ba.
Eh to ai ni dama tun da aka fara ta ban taɓa yi ba, ban taɓa shiga ba, ban taɓa zuwa wurin taron ta ba, dan na san ƙarya ne. Ba ƙungiya ba ce ta maroƙa, ƙungiya ce ta a zo a ƙi shata, a zagi shata, a yi da shata, a yi gulma da shata. A tsinka arzikin shata, ya je kullum haka tattara mutane. To me ya kawo gaba da wani tunda ƙungiya ce? Ni kuma ina babba, Allah ya girmama ni a ciki. Ni ne Allah ya bani girman kafin su su bani. Su iyakacin su da ni su gaishe ni, in sun fasa ma girma na yana nan. Wannan zance ne nasu ne, sun yi abin su, sun gama abin su, suna yi. Wasu ne har yanzu suna yi, ban sani ba. Ƙungiya ce wanda duke ciki, idan ka je taro sai ga yana ta fushi da shata, yana ta fushi, yana ta kai shata, shata kai. Shi wanda ya kafa ƙungiyar, shi ya kafa ta ne don ya nakasa arzikin shata, Allah bai ba.
To yanzu Dr. Alhaji Mamman Shata, yanzu ga da harkokin siyasa ke ta tafiya a Najeriya. Yanzu ga da harkokin siyasa ke ta tafiya a Najeriya. Ya ka ga waɗannan abubuwa kuma me ra'ayinka kai?
Wato abin da ke sanya ake ganin kamar tana ana tahiyan hawainiya da sha'anin siyasa, abu ɗaya ne, wa'anda suka jagorancin ta kwanakin baya nan da ta wuce, wa'anda aka rubuta ɗin nan. To da aka ce a sake sabon zubi, kowa ga yanda aka sake salo, su ne suka, wasunsu daga ciki suka rabo ƙarƙashin ƙasa, suka nuna su ba su yi ma, ko wasu ma su riƙa cewa ba su rijista ba, kaza kaza kaza, wanda ko ƙarya ne. A ƙarƙashin ƙasa suke rabawa suna tura wasu mutane don abin da ya koma gidan jiya. A riƙa ganin laihin gwamnatin soja ba ko ita bace ba, ita ta ce ku shirye kanku ku yi gaskiya a baku. To sai aka ƙi yin gaskiya, don me za ta ba da? Sai ta ba ƙarya.
Saboda kai kana gani kenan har yanzu bata sake zane ba.
Har yanzu bata sake zani ba. Akwai wani ma abin da na gani wata jiha. Wato abin da na gani, wa'anda suka zo ɗin nan suka yi ciyamomi da na fate, wa'anda aka babba kayan fate da kuɗin fate da menene, suka cincinye, suka kurmushe, suka ga nauyin abin, suka ga irin yadda abin yake da mai. Yanzu da aka zo, wa'anda suka ɗaure gindin a ci wancan sai suka fito wai su ne za su zama, wani ya zama ciyaman na fatan jihar, wani ya zama ma'aji, wani ya zama wane ne wane ne, wa'anda dai suka yi wancan zaman. To wato kaji wa'annan da aka rusa wancan, to wa'annan su ne wai za su hau wancan kwafi, don ba su suka yi ba a wancan, amma su suka sa aka yi.
To kai a naka shawarar me kake gani ya kamata a yi, ko kuma wani mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka idan har ana son siyasa mai tsarki?
In tana son siyasa mai tsarki, in dai gaskiya ne, tana so ne ta ba da inda hakkin mutane zai riƙa fita ko ta ai gaskiya ko, to wannan hakkin nan da ta ba da na baya ta bincike shi, ta ji inda aka yi da shi. Ta bincike wannan hakki na baya wanda aka ba da, ta ji inda yaya aka yi da shi kafin wannan lokaci. Ai aikin zaɓe da sauransu bai hana bincike. Yawwa, a bincike mu, mu ai mu muka riƙi fatan. To a mu da muka riƙi fatan nan, a bincike mu muka da kayan fati da aka ba mu, yaya muka yi da su, da muka amso muka sa hannu, da muka zo suwa muka ba suka sa hannu suka amsa. A yi wannan mana a gani tukunna, sannan a watso mutane su abin nan, so kowa ya ci sai ya shiru, domin ki hana a lalata abu.
To yanzu ga akalla 'yan takara kusan 300 suna neman wannan mukami na shugaban ƙasa.
To shi ya sanya na janye. Ai har na ruga zan yanko.